Ustazu, kana da diploma, kana da NCE, kana da digiri, kana da masters. Wallahi waɗannan abubuwan da nake faɗi suna da alaƙa da da'awar yau. Kar ka sake ka zauna ka zama ɗan Arabiya zalla. Kana fara da'awa, wallahi abu na farko suna kallon ka tukuna za su kalle ka ba gidaje ne. Saboda Allah yana aiko annabawa daidai da kowane zamani. Malamai su ne magada annabawa. Allah yana duban kowane irin zamani, yana aiko annabawa domin su iya ba da ansoshin ƙalubalen da ake musu a wancan zamaninsu. To malamai da suka gaji annabawa, sai ka zauna sai ka yi nazari. Shin yanzu harkar boko tana da alaƙa da rayuwar mutane ko ba ta da alaƙa da ita? Harkar kasuwanci, harkar banki, harkar inshora, harkoki irin na sadarwa suna da alaƙa da rayuwar yau ko ba su da ita? To yau akwai malamin da saboda tsoron Allah ko waya bai iya bugawa ba saboda imani. In ka ba shi lamba bai san yadda zai buga ba, bai da waya saboda imani da takawa. Ko kuma ustazai 'yan takife kuna ƙara ziga shi, ai wane saboda tsoron Allah shi wai ko waya bai da ita. So kenan waɗanda ke da waya fa, kai da kake faɗin haka kuma kana da waya, me kake nufi? Kai baka tsoron Allah? Wannan duk munafunci ne jama'a, wallahi al'azimi munafunci ne. Ka takura wa kanka ga abin da ya daidai da zamaninka. Saboda haka ustazai, idan kuna so ku shiga harkar da'awa a wannan zamanin, kar ku sake a baku a baya. A matsayinka na matashi, ka yi ƙoƙari ko diploman nan ko ɗan fallon digiri ɗin nan ya zama kana da shi. Saboda me? Kai dai kaga irin guguwar da take kaɗawa. Shi yasa wata musiba da ake fuskanta yanzu, ban san ko jama'a sun fahimce ta ba. Mafi yawancin malamai da ba su yi karatun boko ba, da suka samu kansu a cikin suna ganin kaskanci ne, sai kuma suka jarabtu 'ya'yansu su yi boko. Don haka sai suka gafala game da 'ya'yansu su yi addini ma. Don haka sai ga da yawa malaman da suka shahara, sai ga 'ya'yansu ba san addini ba. Kawai abin da yake ba da muhimmanci shine 'ya'yan shi dai su yi boko, saboda shi yana ganin kaskancin da ya fuskanta na rashin boko, kada 'ya'yan shi su fada ciki. Sakamakon haka sai kuma gidan ya mutu. Gidan wane sai a samu dukansu 'yan boko ne gaba ɗaya, ba wanda zai iya karanta kawa'idi balle ahalari. Sharri ya faru. To don haka a tsaya a yi abin da ya dace tun san da ya dace. Abin da nake nufi shine tun daga nursery, primary, secondary, musanya za mu yi a samar da makarantu waɗanda za su karantar da boko da Arabiya. Ya zama yaro in ya tashi tafiya jami'a, duk abin da ya zaɓi ya karanta kawai zai iya karantawa. Amma yanzu ga su nan 'yan haya Islam ne, idan aka ɗauke su a kulliyatu shari'a a nan ABU, Faculty of Islamic Law, in aka ɗauke su ba sa iya copying. Don me? Ba sa jin Turanci sosai. Haka ne ko ba haka ba? Ku faɗi gaskiya. Mun yi karatu da su lokacin kusan shekaru 30, ba sa jin Turanci. Ɗan haya Islam ne, ya zo ya shiga zai diploma akan shari'a. Diploma akan shari'a kuma a ABU da Turanci ake lacca. Gwamma Jami'ar Bayero a da da na sani akwai wanda ake musu da Larabci, su ma yanzu ina tsammanin ba wannan, don dama lokacin su Shehu Umar ne suka shiga suka yi ruwa suka yi tsaki akan abin da ba ma faculty ɗinsu ba. Sai ce, yaro, dan uban kan dai za mu karantar da kai shari'a da Larabci za mu koya maka, ba za mu koya maka shari'ar Allah da Turanci ba. Iyo, malaminmu ne a gabanmu yake faɗi, mun sani ai. Shehu Umar, malami daga jami'a. Ina fata an gane. To a nan abin da nake so in ce shine, wannan shi yasa kuke ga akwai babban ƙalubale. Yanzu ka dubi yara da suke yin jama'atu, ɗalibai da suke makarantar ƙungiya haya Islam, suna iya sarrafa Turanci yadda ya kamata? Akwai matsala. Waɗanda suke fitowa daga Katsina 'yan ɓangaren Arabiya da waɗanda suke fitowa daga Haɗeja 'yan ɓangaren Arabiya, akwai matsala. To amma wani abin sha'awa shine a Katsina akwai ɓangaren boko kuma Arabiya, a Haɗeja akwai ɓangaren boko Arabiya. To amma in ka zaɓi ɓangaren Arabiya zalla, sai gan ka tafi jami'a kuma baka jin Turanci.